Hattara, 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 hattara da hattara zuciya. Cizawa da busawa dole ne mu lura, nazari da ƙarawa, zakaran yayi cara.
Girman garejin nan gaba ɗaya duk cikin nan waye kama da tifa? Wanda ya kama cewa zai je.
Kai, kar ku bi rashin kunya mana. Waye kama da tifa? Waye kama da tifa?
Wanda ya tsargu da shi ake.
Sai oga. 14 ku daidaita da Allah kai da shi.
Duk garejin nan shi ya gyaran element.
Wai element ɗin nan da Allah a wani guri yake ko dan gaba?
Eh, okay, dan gaba ka sani?
Eh, ko dan gaba.
To ni kaina Allah ban sani ba, inda bature lika shi ana yake.
Ashe bulkumin bakaniken tifa ne.
A cikin rijiya, ashe mugunta ce. Wannan ya sa matasa masu basira cikin nishadantarwa suka gabatar da wani sabon shiri mai taken Bakaniken Tifa.
Ba ni 16 nan.
Ai 16 bai zo ba.
Wa ya ga magani?
To ka fa ta kare fa.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa.
In azumi ya zo ƙarya kike ba kiyayi.
Gidan nan.
No problem.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa.
Oga ba fari fari fa farto ba gidanka fa.
Farto? A gidan na?
Oga.
Oga. Oga.
Allah shi ke ba maraya masu uwa na kallo. Bakaniken Tifa, shirin da ya zo da tsarin nuna matsayin gaskiya cikin barkwanci tare da makomar maciya amana.
Kawai kamar ka je ta kowa ya gani.
Bakaniken Tifa.
Gidan nan karan kan buredin nan shi ya rage kuma shi za ka ci gaba zan yi tashi ka ci. Shi haka na gaji da wannan bala'i.
Salamu alaikum. Sorry oga.
Na ji daɗin zuwan ku wallahi. Na ji daɗin zuwan ku namba 14 da 12 da namba 6 da 8 wallahi.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa.
Kaga wannan haukan nasa baƙaƙen aljanu ne zan yi da gaske.
Kwarai bakaken aljanu ne. Dan billahi lazi duk wanda ya shiga hannuna wallahi sai yayi da gaske.
Ashe abu ya tabbata. Hauka ya zama gangariya.
Ta yi da buƙatar na yi gamu.
Ai da na gani.
Bukatar na ce.
Kiyaye kamata ya masa.
To Thomas.
Bakaniken Tifa, Bakaniken Tifa shiri ne daga kamfanin Hijira Multimedia.
A ina aka taba kawo mota a ce babu batir? Za ta iya tafiya ma babu taya. Baiwa ce Allah ya mata.
Ni fa a ido na lokacin da motar ta shawo gangara batirin ya tsalle ya faɗo na cewa wa ba kayan da batir kawai tafiyar.
Bakaniken Tifa shirin barkwanci da nishaɗantarwa. Bakaniken Tifa wanda ya rubuta ya kuma tsara Baffa A Shari, ɗaukar nauyin Arsani, shiryawar Jamilu Barmo ɗan
Ku kai ni preliminary hospital.
Bakaniken Tifa ba da umarnin Usman Adam.
Na da kai ba ka wasa.
Salamu alaikum yaya. Na hanga na hango na duba na gama dubawa babu abin da ya dace na yau face kawai na zo nan mutu duniya kuma da kwari na zo na aljihun na wadan kamiki.
A'a, me ne baki tsufa? Girgiza kawai kike gaya miki, kawai sai kika kike ki koma yarinya.
Salamu alaikum.
To shigo mana.
Ya kwariya.
Bakaniken Tifa yana nan tafi.
Wata mage! Wata mage! Wata mage! Tambarin ku na mage alama ce ta handuma da babakere.
Jama'a na kinkimo aiki, ku yi ƙoƙari mu kai gaci. In na faɗa fa kun faɗi. Kuna yadda ina kai waƙar to hawan jini zai same ni. Ku tallafa mun samu in hai dan Allah dan Allah. Sai mai mage, sai mai kulwa.
'Yan karin magana kullun cewa suke Allah i kai damo ga harawa, to kuwa Allah ya kai damo ga harawa. Sai dai shi bai ci ba, shi kuma ya kasa yin birgima a kai. Honorable.
Wannan shine sakamakon da muka samu daga wurin likitoci.
Ranka ya daɗe, ba shi da cikakkun takardu.
Kada ku fara. Wai ya ban je makaranta ba. Na yi firamare, na yi sakandare.
Gaskiya, ni ba gaskiya ba abin da nake fahimta ba.
Honorable.
Me mage! Meow!
Honorable. BTA! Huta! BTA! Huta!
Yawa honorable. Dan tamu ce ta masallata.
A tsarin siyasar wannan garin, jam'iyya mai alamar mage ita ludayin take kan dawo, yayin da jam'iyya mai alamar buta suke tagumi.
Meow! Wata mage!
Mage! Meow!
Meow. Ke mato. Munafikin jam'iyya ne fa kai.
Honorable.
Yanzu daga fata mana kwanan nan yan adawa suka ɗauki murya suka jefa wa duniya ake.
Tun 1634 muke siyasa.
Na kada mace a tahir yari, a tahir yari. Na yi kokawa da mace. Na gaya ni ba zan haƙura.
Za ka jawo mana abu.
A'a, honorable.
Wallahi da ka san maza nawa ni kurma ma wuƙa baka to ka san maza nawa ni gogoguwa da suwa.
Allah ba ta.
Honorable daga kamfanin RGG Great Pictures Nigeria Limited. Honorable.
Tafiyar ta yi ba za a kada kai ba. Bishiyar dogon yaro ta yi tumba. Fere ya min gidan mu ware tsaba. Honorable mai mage yana da fara'a. Mai hasashe babu kushe. Ba kamar ka tafi fage na aiki. Shin yabanya gona a sanya taki.
Honorable.
Ya na kwana.
Lafiya.
Na da lafiya. Idan jama'a gari sai ga ina ɗebo kuɗi ina kawo miki, ɓarau ne za a ce miki.
Anya mato.
Hajiya, ki dinga ɗan karya harshen ki. Ba a yi wa shugaban ƙasar ƙaramar hukuma faɗa.
Honorable.
Ni ne jandarma, ni ne duwan na masu shari'a.
Abin da nake so kawai a yanka mishi sammaci.
Mun barka lafiya.
Godiya muka yi.
Ji nake kujerar ofishin jam'iyya ce.
Honorable. Labari da kuma tsara shi kawo na Legas Kabara. Jagoran shiri Tijjani Shehu. Shiryawa Muhammad Garba. Ɗaukar nauyi RGG Great Pictures. Ba da umarni Muhammad Garba Kabara.
Ranar da za a koma kotu na gama yanke hukuncin abin da zan yi. Faskare zan samu sa cikin dogon riga ta ko babban riga.
Shi wannan Mr. Kyankyan da ake magana na can Uganda, abokina ne kud da kud.
Honorable.
Bala? Dan Allah kana ina? Wallahi motar ta gaya maka ta ki tashi. Wallahi na yi ta ki tashi. Dan Allah ko za ka zo ka ga me dalilin kin tashin ta? Ni dan Allah ki maka kai sauri. Wallahi na makara. Kai sauri dan Allah ina.
Ya aka yi faru da motar ne?
Ya za a yi na sani? Ni na zo in tashi motar ta ki tafiya. Ta ki tashi ma balle ta tafi. Har ya kamata kai checking ɗin ka gane me
Fito mu je.
Kai wutan ne ba za ta baka ba shi yasa.
Ina zuwa.
Batir ne?
Eh, shi ne ke so.
Ma ya kasa mota ta tashi.
Dan tashi kai. Yaya? Eh?
Wannan mota fa gaskiya ba ta tashi ba.
Ce yanzu ya za a yi kenan?
To ko bakanike za a nemo kawai sai duba.
Haba Bala, yanzu in tsaya har za ka je ka kira mai gyara, sannan in tafi gurin aiki? Na gaya maka tun jiya ina da abubuwa da yawa a ofis ɗina, ko ba haka ba? Ya kamata in je wallahi.
To yanzu me ya kike so a yi, me za a yi?
Yanzu kai abin da za a yi, ka je ka ɗauka mukullin motar ka zo ka yi dropping ɗina a ofis dan Allah.
To idan na kike da mota ta kuma wa zai dawo da kika?
Ni da nake da abokanai da yawa a ofis su za su dropping ɗina, dan Allah kai sauri ka je ka ɗauka mukulli. Abin da za ka yi sauri dan Allah. Ah, eh wallahi yallaɓai ya kawo ni wallahi. A'a kar ka damu wallahi. Ai duk abin da kake buƙata hakan za a yi. Habba. Wallahi babu damu. Ai ni ya gaya maka ba damuwa ai.
Gaskiya kana da haƙuri wallahi. Ina da bala'in kishi akan wannan abu. Allah.
Ni ne zan ci abinci ne ka ɗauki haka.
Sauri nake wallahi. I have to rush, yau muna da meeting.
Haba Asma'u. Da yake takura ma kanki ba fa ke ce manajan kamfanin nan ba.
Baka gane ba ne ba Bala. Ni ce zan wakilci organization ɗin office ɗin nan. Kaga kenan ni ce kamar manaja ne a gurin. So kaga idan na bar kamfanin mu yayi failing, kaga ni ma na yi losing kenan, ko ba haka ba? Yawwa.
To amma shine kike ta barbar ki zauna ki ci abinci mana, in kika ci abinci hankali sai ki tafi.
Na manta da flash ɗin shayi. Ya haƙuri ka ɗauka. Kaji? Bye.
Salamu alaikum. A'a.
Sorry sir. Wallahi ban san ka shigo ba.
To ya za ki san na shigo kina ta jin kiɗa? Eh? Kina enjoying life.
To ba dole na ji daɗi ba, yallaɓai. Ai ban taɓa tunanin zan iya presenting ɗin kamfanin mu ba har mu samu nasara.
Ah, kai haba. Ai ne na san you can do it. Na san you can do better than yadda kika yi.
Thank you.
Ah, ƙwarai da gaske. Yaya office ɗin na ga baki da niyyar tashi.
Alhamdulillah. Yanzu da ayyuka ne na san gama amma ni ma.
To, ina.
To bari na zo mu tafi.
Na mota ki.
Wallahi ta ɗan samu matsala ne wallahi wallahi.
Ji sai na zo ki.
Bari in fita, bari in haɗa wa'annan sauri a minute zan.
To kina kya samu a kafa.
To shi kenan ga nan fitowa.
Sau. Sau.
Assalamu alaikum. Ya na ganka haka? Kamar a gaje kake.
Wallahi akwai magajiyar, kuma sannan ina ɗan jin yunwa, kuma na duba kicin na ga ba abin da kika yi, shi sa kawai na zo na zauna.
Ayya. Dan Allah ka yi haƙuri. Sauri nake wallahi, ban dafa komai ba na fita. Amma gashi na je store mun yi siyayya.
Sayayya. Ke da kuma?
Ni da manaja mana. Kaga duk wannan siyayya shi ya siyo mun. Kaga ai ba sai mun yi girki ba. Kawai ka tashi mu ci abinci. Na san kuma abin da kake so shi na siya maka, tashi.
Haka ne. Ni ma gaba ta kai ni.
Abin da kai ni na san abin da kake so ai.
Menene? Ya ban ga drinks ba da ɗan lemu. Ko kin shanye ni?
Na shanye. Na shanye.
Ai na san ki da kuɗi gidan.
A to tunda ka sani ai shi ke. Tashi. Ya ka gani?
Lafiya lau wallahi. Da bismillah ma.
To bismillah.
Ai wannan fita ta yi kyau.
Haba.
Wallahi.
Ya ka ga ɗaurin?
Kin kyau wallahi sosai.
Haba.
Wallahi wai yau ke ce a gida, abun mamaki. Ina zaune a gida.
Imana, to mutum ba zai huta ba ne? Sai ka ce injin. Eh? Ai injin ma yana neman sabis wani lokaci. Shi yasa hutunsa kenan.
Ke da ke saurin sarkin aiki. Ai dole yi mamaki.
Wa ya ga laptop?
Ko?
Wallahi. Ah, ga manaja nan fa har ya iso. Eh? Ai yau kana da babban bako.
Ko? Wa alaikum salam. Bismillah. Bismillah. Na. Ya hanya?
Na gajiya.
Lafiya wala, bismillah zauna mu.
Ya mutan gida? To alhamdulillah.
Yau sannu.
Bismillah.
Ya aiki?
Ya gari?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan?
Wallahi lafiya lau.
Alhamdulillah.
Yau sannu.
Sannu dai.
Yau sannu.
San da zuwa sa.
Yawa sannu, madam.
To bari in je in shirya.
Okay to. Ya labari?
Ya wurin aikin naku?
To, aiki dai alhamdulillah, gashi nan muna ta tabawa.
Gaskiya ne. Ina jin yadda kake ta kula da madam a wurin aiki.
Ah, wannan ai shi da za ba ai.
Wallahi.
She's a hard worker kuma I'm telling you, kuma ai duk abin da aka yi mata ta cancanta.
Ko? Gaskiya ne.
Dan ita ma tana ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Ah, ƙwarai da gaske wajen aiki ba ta wasa, kuma wato ba kasala.
Eh.
Ba kasala.
Lallai.
Ah, ƙwarai da gaske. To ai kai ma na san kana gani.
Eh, tana ƙoƙari amma dai gaskiya ba sosai ba gaskiya.
Yawwa. Ah, ba dai. Ka san mu maza da ƙorafi, ko da yake dai mai ɗaki shi ya san yadda yake masa yayi.
A to. Haka ne. Yawwa, yanzu ka zo ƙarshen magana.
Haka ne.
Tana ƙoƙari iya daidai nata dai, amma to ba ta
Ba kula da wannan da wannan da gida da komai.
abin sai hankali.
Je ko?
To, Asma'u, wai dama fita zaki ne ban sani ba.
Oh, sorry ban gaya maka ba Bala. Wallahi akwai wata ma'aikaciyar mu ne, babanta ya rasu, so za mu je gaisuwa ni da Yalla.
To,
Ya kamata kuma in gaya maka tun jiya.
Bata gaya ma ba?
wallahi ban sani ba wanda.
Ba daidai ba ne. Wato akwai wata Khadija mahaifinta ya rasu. To shi ne nace ya kamata staff ɗinmu mu haɗu mu je mu musu ta'aziyya.
To ba ku me. Ba ku me.
Sai haƙuri.
A dawo lafiya.
Ai ba nan ba nan ba, sai mu tafi tare da kai.
Eh. Aha, ni a banni na ba na riga na saba tsaron gida. Eh, ku je, Allah ya rada ku lafiya.
Insha Allah za a dawo lafiya insha Allah.
Eh, yawa, a dawo lafiya.
To, za mu je.
Assalamu alaikum.
Ah,
Allah rai.
A'a, mai gida.
A cikin cikin gidan.
na shigo wallahi ina
A'a, mai gida sannu da zuwa.
Sannu fa. Madam ya dai?
Da wuri haka?
Wallahi mun dawo.
To, a kawo abincin ne?
Insha Allah kawo.
ba nan za su zo mu ci tare ba.
A'a, bari ka yi can dai.
To.
Eh. To ga abincin.
Abokin mai gida, ba mu gaisa ba. Ya gida? Ya madam?
Lafiya ƙalau. Madam tana lafiya, tana gida.
To, haka dai kullum. Ka mayar da ita full time housewife. Ka hana yarinya shiga cikin jama'a. Yarinya da iliminta, amma ka durƙushe ta, me yasa?
Ba ni na mai da ita haka ba. Ita ta zaɓa haka, ta zama full time housewife. Kin ga iliminta kuwa zai taimaki yaranta a gida.
So shi kenan, haka ne na ji. To yanzu dai ga abinci nan. Idan bai ishe ku ba sai ku je gurin full time housewife ta dafa muku. Tunda ita tana da lokaci ko ba haka ba ne ba?
A abun haka ne?
Kin sa musu lemo kuwa?
Ah, su zuwa. Ai su kowa da hannunsa.
Bala, ni abin nan yana ban mamaki yanayin rayuwar gidanka.
Na'am.
Abin yana damuna. Amma kai na ga ba ruwanka, ko me yasa?
To menene ya faru a gidan nawa wanda ban sani ba? Daga ni ne koko daga wife ɗina ne?
Daga kai ne. Domin kai ne idan gida ya kyau, kai ne mai gidan. Idan kuma gida ya lalace, duka kai ne.
Har yanzu ba kai ne inda nake so in fuskance ka ba. Menene ya faru abin da nake so gaya min kenan?
A gaskiya Bala, ni ba zan iya ce ma ka hana matarka zuwa aiki ba. Domin idan na faɗa ma ba za ka yadda ba.
Gaskiya ne, ba zan yadda ba saboda na yadda da ita.
A watan abin da nake so da kai, amma ka ga ya kamata ka sanya idanu game da yadda take mu'amala da abokanan aikinta. Shi abokin aiki har a ɗauko shi a kawo shi har cikin gidan aure?
Oh, kana zargin ta ne ko? Kana zargin kamar tana yin wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. To idan ma hakan ne, menene kake zargi a kanta?
Amma ina ganin hakan ba daidai ba ne. Kar ka manta aiki fa a ofis ake yi. Idan aka yi aiki a ofis, ai an riga an gama, amma ta ɗauko abokin aiki ta kawo shi har gida? Imagine? Gaskiya Bala, ni ina da kishi, ba zan iya wannan abun ba.
Ni ko sai na ga wannan ai ni ba ni da matsala da ita. Saboda yanda na aminta da ita kuma na yadda da ita, ba na tunanin za ta iya ci mun fuska ko kuma ta ci mun mutunci a bayan idona.
Haka ne, abin da ake ɓoya shine zargi, amma ina ganin wannan ya saba al'ada da kuma addini. Shi abin da ake ɓoyewan wanda ake zargi a kan shi, idan ta kama ka sanin, za ka iya sanin shi in lokacin fa amma ya yi.
Bala? Ko lafiya?
Lafiya ƙalau.
To ai na ganka cikin damuwa ne. Na tabbata akwai abin da yake damunka.
Babu abin da yake damuna.
Na yi maka laifi ne? To ai amma na ganka cikin damuwa ko?
Asma'u, Ya za ki tafi baki bani abin kare ba fi sabilillahi?
Haba Bala, ya za ka yi mun haka? Yau ka fara saba da haka? Ai idan ina sauri, kai kake haɗa kanka abin da za ka ci. Da Allah ƙyale ni, sauri nake zan tafi.
Tsaya Asma'u, tsaya. Wannan kayan fa, ina kika same su?
Baka san da su ba, sababbi ne. Kyauta ne daga ofis ɗin.
Amma wannan kayan ba su dace da ke ba gaskiya.
Ni ban ga laifin wayannan kayan ba.
Wannan kayan 'yan mata ne kamata su riƙa saka su, ba ke bai da yake matsayin mata aure.
Kana nufin ba sai min kyau ba kenan?
A'a. Sun yi min kyau, amma gaskiya ba su dace da ke ba.
Oh, na fahimta. Bala, kai ma ka fara sawa kanka fahimta irin mutanen da suke da duhu aka. Ka fara sawa matarka idanu. Yanzu menene laifin wayannan kayan? Me laifin su? Okay, I see. Wato ba kowa ba ne yake ƙoƙarin cusa maka wannan aƙidar sai Zayyad. Shi ya hana matarsa fita. Kai ma yana ƙoƙarin cusa maka irin wannan ƙa'idar ka ba hana ni fita.
Babu wanda zai gani akan matata.
To in babu wanda yake zuga ka, me yasa za ka yi min haka?
Kawai dai illa gyara nake yi. Kuma ya kamata ya gyara.
Okay. So kake in koma gida in zauna, in daina zuwa gurin aiki na ko?
Ba zan hana ki zuwa gurin aiki ba. Allah shi ke hanya.
Amma dama ai ya kiyaye.
Bala, ina jan hankalinka. Kar ka manta fa matar aure ba matar bankaɗa ba ce. Ya kamata ka gane wani irin mu'amala ne matar aure za ta dinga zuwa tana ta fita da abokanan aiki ɗaya hawaka. Haba Bala, duk da ba zan iya sukan matarka akan aikin da take ba, amma akwai kuskure yadda ka bata take mu'amala da abokanan aikinta. Hakan ya saba ɗabi'a da al'ada ta Bahaushe. Sannan abu mafi muni ya saba addininmu.
Yanzu dai kana so ka ce matata tana a PS da mutanen da suke ofis ɗin su kenan.
Bala, ba haka nake nufi ba. Ina jan hankalinka ka gane abin ya wuce gona da iri Bala. Yadda nake ganin ka kake ƙoƙari a ofis ka saki jikinka ka zama namiji a cikin gidanka. Ai gidanka shine gidanka ai. Kana sane da akwai wata sarauta da za ka yi mana a ofis ko a wani waje ce na cikin gidanka? Haba Bala, ma'amala ta aiki ta tsaya a aiki, amma aure mafi inganci shine mace ta tsaya a cikin gidanta. Bala, ina son ka buɗe kunnuwanka ka fahimci inda na dosa. Ka duba irin mutanen da take mu'amala da su a ofis. Ba fa mata ba ne ba fa, maza ne tafiye mu'amala da su a ofis. Imagine, ai ya kamata ka fahimci abin da nake nufi. Kuma mazan nan fa ba fa maharramanta ba ne. Haba Bala, a matsayina na amininka ya kamata ka yi tunani idan na baka shawara ka je gida ka maimaita magana da na faɗa ma, wataƙila za ta yi maka amfani. Ko da yake ina ganin kamar kai ka ɗauki wannan abin da nake faɗa ma yanayin rayuwar da take ciki a matsayin wayewa, to wallahi ba wayewa ba ce.
To, ni babu abin da nace kawai dai illa idan wani abu ya faru kuma menene zan sani.
Bala, abin da kake tunani kenan har ma sai wani abu ya faru tukunna za ka ɗauki mataki a kai? After is too late.
To bayan aiki sai me kuma?
Ya abincin? Yayi?
Ai wallahi.
Madalla.
Ai kai kan san inda ake zuwa cin abinci guri masu daɗi daɗi. Wurare maka.
Sai kina yi a hankali. Dan na ga kiba kike wallahi. Kin za ki fara.
Wa alaikum salam. Yawwa, barka, sannu. Yawwa.
A mai gida, da Allah zan ɗan yi ma wani karambani.
Go ahead.
A ko ka san wannan matar aure ce?
Kai ne mijinta?
Ni ba mijinta ba ne, amma dai na san matar aure ce.
To me kake son cewa?
Wani abin da kuke gaskiya bai dace ba. A matsayinta kai ba mijinta.
To bari in gaya maka. Ko mijinta yana nan, abin da muke yi a nan zani kuma a gabansa. Don ba zai hana ba. Abokiyar aiki na ce. She is my friend.
Friend? Da matar aure?
Malam, da Allah, excuse me da Allah. Me naka a ciki kuma?
Allah ya baka haƙuri.
Lallaɓai. Ko lafiya?
Wala wani guy ne very stupid kawai ya zo yake gaggaya min wasu maganganu, ba su shalle shi ba. Ba abin da ya shafe shi a cikin magana.
To, kai haƙuri, ka san mutanen nan sai a hankali. Wani bayi da gadon ka amma yana da gadon magana ka kai haƙuri.
Shi ne.
Haƙuri za ka gama ci abinci, ya haƙuri da Allah.
Ci abincinki.
Da Allah mu ci.
Na haɗu ne da Asma'u a wurare daban-daban da abokan aikinta. Na ganta da idona, amma ba lalle ba ne in faɗa ma. Domin idan na faɗa maka, ba za ka yadda ba. Yanzu kuma lokaci yayi da zan faɗa maka don in fita haƙƙinka na amintaka. Kaga ya kamata ka gane cewa ganin da nake faɗa ma duka gaskiya ce, ba ƙarya nake maka ba.
Asma'u, babu inda zaki je. Shikenan ke kullum sai kin fita, baki da weekend, baki da weekdays. Duk inda ake fita, ke fita ki ta kai ni makura yanzu. Bari ki jin ga miki, tun kafin mu sami 'ya'ya ma kenan. To ina ga idan mun sami 'ya'ya, waye zai kula da su?
Haba Bala, amma ka bani mamaki. 'Yan kwanakin nan na ga ka fara canzawa. Na fuskance ka kana wa'yansu ɗabi'u kamar wanda bai yi ilimi ba ko kuma kamar ce wanda bai je makaranta ba. Ya kamata a ce ka yi amfani da zamani, ko ba haka ba ne? Ai in kana da ilimin ka, ka je ka nema da ilimin ka, ko ba haka ba?
Bari ki jin ga miki. Amfanin ilimi ko wayewa shine ka san daidai ka yi amfani da shi, ka san abin da ba daidai ba ka bar shi tunda ba dole ba ne ba. To ke naki ya isa, ya yi yawa da Allah ya isa, na gaji.
Okay, na gane cewa yanzu ka fara zargina ko? Ka gaya min kawai, ka ce min ka fara zargina.
Ni ba zargin ki nake ba.
Zargina kake sai in ba zargina kake ba.
Salamu alaikum. Bala, me yake faruwa ne?
Na. Ah, ba abin da yake faruwa, ba komai.
Ƙarya za ka yi masa? Ba za ka gaya masa gaskiya ba? Eh? Ai abokinka shi ya ziga ka ka zargi matarka saboda tana bin maza ko? Kuma na san ba kowa ba ne sai wanda yake tsaye gashi nan a gabanka. Na tabbata shi ya hure maka kunne.
Asma'u, na gode. Amma kar ki manta, ni ba ziga shi nake ba, ba kuma hure mar kunnuwa nake ba. Sai dai in ba shi shawara a matsayin shi na abokina. Kar ki manta, ni da shi tun muna yara, we are friends. Tare muka taso da shi. Na yi mishi alkawari duk wani abin da na gani a kanki a idanuna sai na faɗa mara. Don haka ina guje miki abin da ya taɓa faruwa wata ran akan wasu ma'aurata. Ba na so abin ya faru akan ke da mijinki.
To ni ba abin da ne. Kuma ni da mijina babu abin da zai same mu, babu abin da zai faru da mu.
Kaito, ina gudun wannan abin kunya ya zama kaito. Ina nufin kar Allah ya sa abin da ya faru da su ya faru da ku.
To ba ita bace ba, ni ce.
Na gani ai ba sai kin faɗa ba.
Bari na ajiye jakata a ofis ɗin. Yau da rajistar zan yi aiki. So akwai wasu takardu da za mu cike.
Allah ba da sa'a. Ai na zata ba za ki zo ba yau kwata-kwata.
A'a, zan zo. Ina kan hanya ne wallahi, na makara yau. Ya na ganka a tsaye? Ko yau babu aiki ne?
Ai dole ki ga na tsaye ai. Ya kike tunanin zan iya aiki ba kya nan? Ai ba zan iya aiki ba.
Ka san kai ma idan baka nan, ni ma samsam bana jin daɗi. Yanzu dai ka san menene a cikin nan?
Eh to, a cikin abubuwa guda uku akwai ɗaya a ciki. It's either doya da ƙwai ko kuma ɗan wake ko chips and eggs.
A'a, ai ba a amsa tambaya uku a cikin jarabawa OBJ, sai dai ka amsa tambaya ƙwaya ɗaya kacal.
To, ɗan wake ne.
Lala lala, ka faɗi.
Wannan amsan da na canka ne a cikin zuciyata. Kawai dai ban faɗa ba ne sai na ce ɗan wake, amma sai da na faɗa chips and eggs ne.
Ai ba amfani da baɗini, da zahiri ake yanke hukunci. Abin da ka furta shine abin da kowa da kowa ya sani.
Wato gaba ɗaya kin sakalta ni. Kwata-kwata ba na iya breakfast a gida in dai ba Saturday and Sunday ba. Amma gaba ɗaya weekdays ɗin a office nake breakfast da abincinki.
Ni ma haƙƙin maƙwabtaka nake so in saukar.
Allah ya saka miki da alkhairi. Cokali ɗaya nake gani. Kamata in ga cokala guda biyu ai.
A'a, ni na riga na ci abinci na ƙoshi. Wannan naka ne. To, sai gobe. Yanzu gobe me kake so na dafa maka?
Duk abin da ra'ayinki ya miki kawai ki dafa min.
A'a, ai kowa yana da gwaninsa a abinci.
Ni ba ni da wani gwani a abinci. Gwani na ɗaya ne, shine girkin ki kawai.
Dan Allah ki zo mu tafi, ko wallahi idan mutum ya ce zai biye muku sai dai ya makara wallahi.
To an gode Anta Amina.
Aka dai gode wa hanyar unguwarmu da ya biyo ta hanyar unguwarsu, da ce unguwarsu bai biyo ta hanyar unguwarmu ba da sai dai tafi wani layin.
Ku je.
Hattara, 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 hattara.
Sannunku.
Yawa sannu. Wallahi zaran nan duk ma'aikatan nan babu wanda ya kai ta ɗaukar wanka.
Ai wallahi abokina, shi sa duk ran da na zo ma'aikatar nan sai na san duk yadda zan yi na ga yarinyar nan saboda iya wankanta.
Amma fa ya kamata ka rage saboda ɗaukar zunubi, ka san fa kai.
To ni na sa ta riƙa irin kallon da za ta gayyaci, ta riƙa shiga da za ta gayyaci kallo na. Ai tunda tana irin wannan shigar dole na kalle ta. Kuma akwai ma'aikata mata a ma'aikatan nan da yawa. Kaga na damu da su ne ko ina kallon su? Ban damu da su ba, amma saboda ita ta yi irin shigar da ya kamata dole na kalle ta. Dole sa ga ina kallon.
Kuma ka san waye ya more a ma'aikatan nan gaba ɗaya? Kabir. Saboda kullum tare suke. Tare abinci take kawo musu ma wani lokacin tare suke ci.
Ni fa duk inda na je sai in ga ana ta kallo na suka ce wanda na yi wani abun faɗi.
Ai kallon ki ya zama dole ai. Ya zama dole duk inda za ki wuce Dole a bi ki da kallo saboda wasu abubuwa da kika haɗa.
Me da me kenan?
Alhamdulillah. Na farko, yanayin surarki da yanayin yadda kike kwalliya da kuma yanayin yadda kike tafiya. Kankat kuma shine.
Ya isa haka. Kai wallahi ka fiye zuga mutum. Dan mutum har ya biye zuga ka, wallahi sai ka kamar duk duniya ya fi kowa.
To ai kina da kyau ne Zara'u. Kyau ne da ke na gaske.
To na gode.
Kuma ni da ina da iko a ofishin nan, to da ni ne oga kwata-kwata, da doka zan saka a kanki. Duk mutumin da ya fiye kallon ki, to suspension. Idan kuma ya cika yi miki magana, dismiss.
To tunda kai ba babba ba ne a wurin, wani mataki za ka ɗauka kenan?
In tsani duk wani mutumin da yake miki magana. Idan kuma ya cika kallon ki, sai mu ɗaura gaba har abada da shi.
Gaskiya dai idan har ana son a yi aiki a ofisin da ya kamata, gaskiya sai dai a raba. Ni zan je in samu MD in masa bayani.
Sai a kawo wasu sabbin ma'aikatan mu a sallame mu, saboda in dai za a raba mu to aiki fa ba zai yiwu ba.
To ni dai zan tafi. Idan za ki tashi mu tafi, idan kuma ba za ki je ba, ni zan ga tafiya.
A'a, ni ba yanzu zan tafi ba. Zan hau adaidaita sahu tunda aiki ya min yawa. Kabir, na lura fa kamar wannan matar son ka take.
Eh?
Saboda duk lokacin da ta gan mu tare sai in ga kamar ranta a ɓace.
A ba, ina zan kai wannan mata, kina ganin wannan to aƙalla ba ƙasar ba ta ban shekara 5 ko 6 ko kuma 20.
Kai, anya kuwa? Ka san irin wa'annan matan irin ku suke so. Ni dai gaskiya na lura son ka take saboda duk ran da ta gan mu tare da kai wallahi ranta a ɓace yake.
Allah.
Yanzu dai duk ba wannan. Yau fa kwana na ne. Kar mu zo mu fara chatting da kai da daddare ka ce mun bacci kake ji.
Ah, to bismillah mana, ai gobe ba aiki ai, sai a kwana ana chatting, yau muka fara kwana muna chatting ne? Kuma idan kika tashi turo min hotuna, ina so ki turo min hotuna masu kyau na ɗaukan hankali. Eh,
Ai ni ko Photo Palace suka ganni suka ƙyale ni. 100 kake so ko 300?
duka nake so ki turo min. Idan kika tashi ki turo min su duka. Duk wanda kika san bani da shi ki turo min, saboda idanuwa na suna buƙatan kallon hotunan ki.
Hattara, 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 hattara. Hattara. Hattara, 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 hattara.
I missed you, baby. Have a lovely dreams tonight. Bye bye.
Ciza da busawa dole ne mu yi lura, nazari da ƙarawa. Zakaran yayi cara, zuciya tana da shari, ban ce fa ba ta da kairi ba.
To ai na zaci ai za ka dawo da wuri. Kuma ka ga gashi har na gama aiki na ina son tafi gida. Kawai mu haɗu da kai inda muka saba ajiye mu kullum. Ok? To shikenan kawai mu haɗu sai in baka mukullin.
Har kin fito?
Mm, na fito.
Sai mu hanzarta saboda Alisani yana can gida yana jira na.
Eh, ni ma ina jiran abokin ofis ɗina, zan zo in bashi ki ne.
Allah ya sa ba zai daɗe ba.
Gashi nan ma. Ai na zaci sai gobe.
Wallahi kashiya ne ya sa ni wasu ayyuka, shi yasa sai ban samu damar zuwa ba.
Barka dai.
Ina barka dai.
Hai, ya haƙuri fa. Baka kana ta jira.
Ba komai ai.
Ina wuni, Abban?
Zahara, lafiya?
Na gajiya.
Ya aikin naku?
Da godiya, ya naku?
Alhamdulillah.
To madalla. To amma dai za ka ƙarasa ciki ka sha ruwa ko?
Insha Allah za mu shigo.
Ya dai?
Ka san cewa ni in dai har na ga abin da ba daidai ba, to sai na faɗi gaskiya ko da ko za a ji haushi na ba.
To me aka yi ba daidai ba yanzu?
Yanzu saboda Allah da irin wannan shigar Zahara take zuwa ofis?
Ha. To in ta yi wannan shiga ba wace shiga za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake irin wannan maganar? Yanzu saboda Allah ko da a ce mata ne kaɗai a gurin aikinsu, ai bai kamata ta je da wannan shigar ba.
Wai yanzu saboda ta je wajen aiki sai in hana ta yin kwalliya kake nufi ko koya?
Lalle ka raina shedan. Ka raina masa taku. Wallahi tallahi idan baka kula ba sai ya koya maka hankali.
Kaga mata aure ce kuma duk wanda ya ganta ya san mata aure ce. Wa ma zai tsaya ya kula ta? Kaga Allah zo mu shige mu shiga cikin kashe wuta da ke gaban shi.
Da sauranka a gurin mata.
Kawai ki gaya min wane ne ya ɗauke ki a mota ɗazu.
Wai akan wannan shi yasa kake ta magana cikin fushi? To mai da wukar mijina ne.
Kika ce?
Kabir. Hello, ko baka kan layi ne?
Kika ce mijinki ne?
Eh, mijina ne.
Wane irin miji ke na wannan?
Kabir, wannan wani irin tambayoyi kake min haka? Mijina na aure mana. Hello? A'a.
Kuma zan tafi aiki.
Ba ka jin daɗi ne?
Lafiya na ƙalau, wani abu ne kika gani?
Tunda ka ce lafiyar ka ƙalau, Allah ya ba da sa'a dawo lafiya.
Amin amin.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Bacci kake yi da sassafe haka?
Ido na biyu.
Ko dai baka da lafiya?
Lafiya na ƙalau.
To, ina da baka lafiya saboda na tabbata idan ba bacci kake ji ba kuma ba rashin lafiya kake ba, to yunwa kake ji.
Ina so ki gaya min gaskiya akan abin da kika gaya min jiya.
Me na faɗa maka jiya?
Ce min da kika yi mijinki ne zo ya ɗauke ki a wurin aiki jiya.
Kana nufin baka yadda ba?
Zara'u, tsakaninki da Allah kina da aure? Tsakaninki da Allah ke matar aure ce?
Amma ka san ina da aure ba? Wonderful. Ai yanzu ta ka sani.
Idan har da gaske ne kina da aure, to kin cuce ni, kin kuma cuci kanki, kin cutar da mijinki.
Ban gane me kake nufi ba.
Ba za ki taɓa gane me nake nufi ba, saboda kwata-kwata baki san menene dace ba. Haba Zara, me yasa baki gaya min cewa ke matar aure ba ce? Me yasa alamunki kwata-kwata bai nuna cewa kina da aure a kanki ba? Shigarki bai nuna kina da aure ba. Yanayin mu'amalanki da al'amuranki kwata-kwata sun saba wa na matar aure. Zara, kullum ina kiran ki tawa. Baki taɓa min musu cewa ke ba tawa ba ce, ashe ke mallakin wani ne. Haba Zara, haba.
Wallahi tallahi matsayinka a cikin zuciyata ya wuce yadda kake tunani. Ba shi da matsugunin da kake da shi a cikin zuciyata.
Ya ishe ki, ya ishe ki haka.
Kuma
Ki bar ni in ji da zunubin da na ɗiba a kanki. Ba na so in sake ɗiban wani zunubin.
Kabir, dan Allah dan Annabi kada ka mun haka. Wallahi tallahi ina son ka. Kuma wallahi idan har ka ce za ka rabu da ni, wallahi zan iya sadaukantar da aikin nan.
Ba na so wata mu'amala ta sake shiga tsakanina da ke. In fact, zan nemi a canza min ofis ma saboda ba na so ma in sake haɗa ido da ke.
Kabir! Kabir!
Ke ce kika jawa kanki, yau kin ci amanar ranki.
Wallahi na zaton ka sani, shi yasa ban taɓa yi maka magana ba. Sannan kuma nakan yi mamaki yadda ka zaƙe a kanta. Kuma za ta kawo maka abinci, za ku zauna ku yi ta dariya, kuna ta soyayya ku, kuma kai ka san cewa ita mata aure ce. Shi yasa wani lokaci zaka ga ina fushi, to ba don komai nake ba saboda yadda kuke mu'amala.
Haba Hajiya Amina, ta ya za a yi wannan gangancin? Ko kaɗan ban taɓa tsammanin cewa tana da aure ba. Kuma ni da ta gaya min ban yarda ba, sai ina ga kamar kawai zolaya na take yi. Shi ne ce bari in zo in tambaye ki, na san zan samu tabbaci a gurin ki.
Ba zolayar ka take ba, gaskiya ne Zara tana da aure. Yanzu wajen wata 4 kenan da mijinta.
Kai! To amma kuwa abin da mamaki, saboda fa kusan kwana muke fa muna chatting da ita, kuma duk lokacin da na kira ta ba ta taɓa kin ɗauka.
Za ta yi waya da kai a duk lokacin da ta so, sannan kuma za ta iya chatting da kai ba tare da mijinta ya sani ba. Na san ba lalle ne ka sani ba, saboda yanzu wata 2 kenan da zuwa Kano. Saboda abu guda ɗaya, Zara takan sa sutura wanda ba lalle na ɗauka cewa ita mata aure ba ce. Kuma tana mu'amala da mutane da dama wanda zai sa ba lalle ne a gane cewa tana da aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin shi kuma ya zo ɗaukar ta ba.
Ni dai shawarar da nake baka shine ka bari da yanzu ka gane cewa Zara tana da aure, to ka nisance ta. Idan ma ka fara son ta, to ka haƙura. Duk abin da ta zo maka da shi kar ka saurare ta, saboda mace da kake gani za ta iya canza tunaninka. Sannan kuma wannan shawarar da nake baka ina son ka sa shi a cikin zuciyarka. Idan har baka yi amfani da wannan shawarar tawa ba, to komai zai iya faruwa, Kabir.
Zarau, Zarau, kuka me kiyaka?
Kawai ka ƙyale ni in yi kuka na saboda baka da magani.
Ai ni nake da maganin kukanki. In dai har ɗan adam yana maganin kuka, to zan yi miki maganin nan.
Kwananka 3 kacal fa da dawowa. Yanzu gobe kake son ka sake tafiya kuma ka riga ka san cewa bana son ka yi nisa da ni.
Yanzu dan wannan ne? Dan wannan ne kike kuka haka kika daga hankalinki?
Au, kana ganin wannan ɗin ba komai ba ne?
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine irin damuwar da kika nuna saboda zan rabu da ki. So, idan ba kya so in tafi, zan iya haƙura, amma abu ɗaya da na sani shine rashin tafiyata yana iya taɓa harkar business ɗina da nake.
A'a, ai ba zan hana ka neman abincinka ba. Kawai dai ina son ka sani cewa ban son rabuwa da kai.
Ki haƙuri. Kin ji?
Kabir, ka kira sunana don Allah. Ka taimake ni ka amsa min Kabir. Wallahi idan baka yi min magana ba, ba zan iya bacci ba. Zuciyata za ta fashe Kabir. Don Allah ka yi min agaji.
Hattara zuciya. Cizawa da busawa dole ne mu lura nazari da ƙarawa zakaran miyayi cara zuciya tana da shari.
Wallahi ni ban taɓa ganin banza irin wannan mutumin ba. Allah. Wai ka duba irin shigan da yake kama ta saba gurin aiki ba. Shi ba shi da hankali, garinya kyakkyawa, amma sai yana je yana ba ta irin wannan dressing tana zuwa gurin aiki.
To ai kai ne banzan. Ai wasu mazajen da ke kallo sokaye ne. Allah. To in bai kwalliya da gida, mota, kuɗaɗe da shadda ba, ya za ku gane ya haɗu? Wai mai bi saboda ya ga matar tashi tana da kyau yake ɗora ta a gaban mota yana yin fafa da ita, kai ƙarshen ta ma an ka ce mai matar tashi ta haɗa kyauta sai ma.
To ni wallahi tallahi idan mutum ya zo ce mun matata ta haɗu in ban faffasa masa baki ba. Kai bari in gaya maka jahilci ne ba.
To kai.
Bari za ka ji manzon Allah ma cewa yayi ku kiyaye matan ku, ku killace matan ku, ku kishin matan ku, duk kuma wanda ba kishin matarsa Allah ya tsine masa.
Ah, Kabir.
Nema na ke ne?
A'a, ba wanda yake neman ka, amma me yasa ka tsaya nan kai shiru kana ta tunani suka ce wanda aka yi wa mutuwa?
Ba komai.
Allah dai kyauta. Yawwa, Kabir, dan Allah duk abin da kake saka a cikin zuciyarka ina son ka canza shi ya koma alkhairi. Ko da ce alkhairin yana da ɗaci. Sharri kuwa duk daɗinsa kar ka bar shi ya samu muhalli a cikin zuciyarka.
Sai gashi nan kuma ban yi kwana biyun ba ma na dawo. Amma fa abokaina sai da suka sani a gaba. Bini bini sai ki ji suna cewa wai ai na damu da ke saboda kullum ina cewa na tafi na baki cikin damuwa. Zarau. Zarau. Zarau.
Na'am.
Tunanin me ke haka?
Wallahi tunaninka nake yi.
Sai da nake sau uku fa sannan kika amsa. Shikenan. Zuba mana abincin mu ci ko?
Kabir. Ka yi sallah kuwa?
An kira ni?
A'a. Ai tun ɗazu aka idar da sallah. Ya na ga idonka ya yi ja.
Ciwo suke mani.
Ka faɗa min gaskiya ko wani abu ne ya faru da kai kar ka ɓoye min komai mana.
Bacci ne ba samu bana daren jiya. Shi yasa suka yi ji Allah. Wurin je masallacin ko zan samu wasu jami'i.
To, wannan yaron dai akwai abin da yake damunsa. Wallahi ɓoye min yayi baya son ya faɗa min.
Amma in yayi wari na ji.
Dakata Zara, na gaya miki kada ki sake kiran wayata. Ki daina kiran wayana, na gaya miki ko? Ba kya ji? Look, na gaya miki idan dai ba abu ba ne da ya shafi maganar office, to kada ki sake kiran waya. Wallahi zan yi blocking line ki. Zan saki a blacklist, na gaya miki.
Kabir! Kabir! Dan Allah ka tsaya mana. Me yasa ka daina zama a ofis? Duk saboda ni ka tafi wani ofis kana zama? Me yasa ka zaɓi ka kuntata wa rayuwa ta haka?
Me yake ta bibiya na ne? Me ya faru? Me zan miki?
Dan Allah dan Annabi ni dai alfarma nake nema a gurinka. Dan Allah ina son ka bani lokaci mu yi magana da kai, ko da wannan ce za ta zama maganar mu ta ƙarshe tsakanina da kai.
Ba na so wata magana ta sake shiga tsakanina da ke idan dai ba magana ce ta aiki ba. Kin gane ko?
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Wallahi idan har baka taimaka min mun yi maganar nan ba, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba.
Babu wani guri da za mu keɓe mu yi magana da ke. Duk inda muka keɓe muka yi magana da ke, idan dai ba a nan gurin aiki ba ne, to zargin mu za a yi. Nan ne gurin da za mu zauna kawai mu yi magana da ke ba tare da wani ya zarge mu ba, saboda muna aiki guda ɗaya da ke.
Haka ne. Dan Allah dan Annabi ni dai ka taimaka min, kai min wannan alfarman dan Allah.
Zakaran miyayi cara, zuciya tana da shari, ban ce fa ba ta da kairi ba.
Mafi girman addu'an da nake yi shine Allah ya bani miji irin wanda nake so, wanda yake da siffofi da halaye wanda nake muradi. Na jima ina yin wannan addu'a, amma har lokacin aurena ya gabato ban samu ba. Duk mazajen da suka nemi aurena ba sa irin mazajen da nake da burin in mallaka. Iyayena suka matsanta min akan lallai sai na fito da miji saboda yadda suka ga maza sun yi ca a kaina. Sai na yadda na fito da mijina wanda shi ne dama-dama a cikinsu. Ba wai na zaɓe shi saboda ina son sa 100% ba, sai dan shi zan iya daurewa in zauna da shi.
To amma menene illan mijinki?
Mijina ba shi da wani aibu. Mutum ne mai haƙuri kuma yana da halaye na gari. Kawai ni dai ba wannan kaɗai nake nema a wurin namiji ba.
Me yake so to bayan wannan kuma?
Kabir, tun ranar da na fara haɗa idona da naka, zuciyata ta sanar da ni kai ne zaɓinta. Na ji son ka ya mamaye zuciyata. Na ji na saba da kai irin sabon da nake so na yi da mijina. Ina jin daɗin zama da kai fiye da mijin da nake aure. Shi yasa tun ranar nake da burin Allah ya mallaka min kai a matsayin wanda za mu zauna da shi har abada.
To ta yaya bayan bakin alƙalami ya riga ya bushe? Ba zan daina gaya miki wannan ba Zara. Kin cutar da ni. Kin rufe min asalin rayuwarki. Ban taɓa tsammanin kina da miji ba. Ban taɓa tsammanin kina da aure. Saboda kwata-kwata shiganki bai yi kama da na matar aure ba. Zara, dan Allah, dan Annabi ki rabu da ni.
Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba har abada, sai dai idan mutuwa na yi. Aurena bai jima ba, kuma jinin Bashir baya tare da ni. Muna da damar da za mu iya samo wa kanmu farin ciki na har abada.
Wace dama kenan?
Zan kashe aurena idan har ka amince za ka aure ni.
Ana Abdulmajid bin Mas'udul Ikwan Ikwan.
Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik.
Wannan ɗan ƙarya Balaraba ƙarya.
Kai wallahi mun yarda Balaraben Allah kake.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Nan jirgi zai dira. A nan? A nan na sai da na gaya musu girman garin.
Alhamdulillah.
Sun ce daman fuka-fukan ne suke tokarar bango. Da kuma su sanya wannan dirar kuiku dai. Shi wannan kamfani namu taken suna Ku Biyo Mu Traveling Agency zai yi muku passport kyauta da visa, kuma zai biya muku jirgi kyauta da ba ku masauki da makwanci da kuma kulawa da lafiyar ku a ƙasa mai tsarki.
Ki je ki samu babanki. Kin san ƙarya ya fi ci a duniyan nan. Ki lailaya mishi ƙarya ya ɗau maƙudan kuɗi a baki. Ki zo a harhaɗa harhaɗa. A buga miki biza.
Akwai wani bungalo na da na sa gaba da gari, jirgin ike ta hazo da mu, ita tafi da mu ƙasar Saudi Arabia, mu ma mu je mu sha kallo.
Ka san Allah in baka wani dukiya ta ba, sawa zan a dangale mun kai in zo ta baya in wuf in yi fis.
Wannan yi dan gangami wallahi tallahi. Kuma zan taimake ku, kuma zan kwashe ku wa wannan ƙasa mai tsarki.
Na ce ba zan fa zauna ba saboda sauri nake, gidaje ne sun fi guda 50, kowa jira na yake a ƙofar gida. Idan kuma kuka yi sake shi kenan ba ku ba Saudiya. Kazzaba.
A nai ila salal hadha kazzaba.
Safar safar rana da gaga.
Fi yawmil ana da jaja fi yawmil qabl ana yawmin. Larabawa mun yi sabo da shayi da kaza, to amma an fito min da kunun tsamiya, na ji daɗin kunun tsamiyan nan. Ye idan da gaya karo min.
Kai haƙuri A gashin a dashin gata ne na saka ka.
akan me? Kai ne kai ce nawa da adashin gata? Ya ci ubansa da adashin gata.
Kai haƙuri.
Allah sai ka biya ni.